الله سبحانه وتعالى، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Amma ba'du, yan uwa musulmi masu jinmu da sauraron mu da ganin mu, ne mana sallama ta addinin musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci mai albarka da wannan rana mai albarka ta 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, subhanallah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki a wannan tarihin Allah mana albarka. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya karɓa mana abin da muka faɗa daidai, abin da kuma faɗa muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mun tsaya, to akwai wata ɗaliba daga cikin ɗaliban wacce ta aiko cewa ya haka da yayanta ya rasu. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Ni ma kwanaki wani suriki na ya rasu, wato Alhaji Abba mai kayan electric na nan sheka, kwanaki ya rasu, yau sati 2 daidai. Allah ya ji kansa. Akwai wani kawuna shi ma kanin babata a nan garin gamawa, ba shi da lafiya, sai suna buƙata, ina buƙatar addu'a. Allah ya gafarta musu, ai Allah ya ba su lafiya, wanda kuma suka mutu Allah ya gafarta musu, wanda ba su lafiya Allah ya gafarta musu. Allahumma ya rabbal alamin ishfina wa ishfi mardana wa ishfi marda jami'i muslimin. Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana ya hayyu ya qayyum, warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Na'am, za mu tashi aya. To akwai tambayoyi? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa mutum ne ya tashi da niyyar ba zai yi azumi ba sakamakon zai yi tafiya. To da ya tafi garejin mota tasha kenan. Bai samu mota ba. Kuma rana ta yi. Sai washe gari mota za ta zo. Sai ya koma gida. To shi dai bai tashi da niyyar azumi ba. To kuma gashi yanzu tafiyar ba ta yiwu ba. Menene hukuncin yanayinsa?
Ya kame bakinsa kada ya sha, amma zai rama ɗaya. Wannan kame baki na alfarmar watan Ramadan ne. Amma azumin da bai batun da wato baya bai kwana da bayat ba. Bayat shine kwana da niyya. Ko da dole ne kai niyya gobe za ka yi azumi. Amma in kai niyyar azumin watan Ramadan daga baki ɗaya, kullum ka tashi za ka sha ruwa, me ka tashi za ka yi da kake shan ruwa, me za ka yi intentionally, ai ka san kai ma azumi za ka yi. To da haka sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma gadan, a ba sai ka faɗa ba. Na'am. So da haka wannan zai rama ɗaya dai insha Allah. Kuma zai malamai sun yi saɓani, shin zai kame bakinsa ga barin mutane su gan shi ne, ko kuma kafi sabi ga baki ɗaya zai kame bakinsa abin nan zai iya ɓuya ya je ya ci. To ai tafiyar ta kare. Akwai wani abu da ake cewa illatul hukum. Illatul hukum ita ce wani abu za ka ya sa aka ce abu haram ne, inda ba dan shi ba abun ba zai zama haram ba. Kamar maye a wajen giya, da ba maye, da ba ta sa maye, ba za a ce haram ba ce. Da haka Imam Ahmad bin Hanbali ya ce in giya ta lalace ta zama koko, sai a daɗa danna mata ruwa kawai, wato a kai ta tukunya. Amma wayansu suka ce a Wato ainihin ta igiya ta lalace bai halatta a yi mata amma. To abin da ya fi magana ta fi inganci shine duk abin da duk giyar da take tana da wari to najisa ce. Amma an ba ta da wari ƙarshen ta ma ƙanshi take yi. Ita kanta a zarar kanta ba najisa ba ce, amma kuma shanta haramun ne. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Saboda haka niyyar da wannan illar da ta sa ya ce ya sha azumi ta kauce, shine mai tafiya, ita ce tafiya. Kuma tafiya in za ka sha azumi, in dai za ka tafiya, ba wai sai da wahala ba, ba wahala za a kalla ba, tafiyar za a kalla. Dan duk mutumin da ya bar gidansa yana nan yana ɗar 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 a cikin zuciyarsa, wannan shine ake cewa alƙale. To in dai akwai wannan, to shi ma nau'i ne na illa. Wani su suka ce tafiyar kanta ita ce illa, wani su suka ce wahala ita ce illa da ta sa aka ce a sha azumi. Maganar da tafi inganci a safar, in dai za a iya cewa da tafiya a safar, to ya halatta a sha ruwa, kuma ya halatta a yi ƙasar a safar. Daga nan za ka je Ɗanbata, za ka iya cewa uridu an usafira da Hausa da Larabci kai za ka iya faɗa a safar. Ladin Makole ba shi ma a safar ne. Don ka je ladin Makole aka makale ka a wani waje, ai ba ji za ka yi kamar ɗan tafiya ne kai ta nesa ma. Wadda haka mu ni na je ladin Makole ƙasar da ke yi, saboda a rikice nake tafiya in jawo a rikice. Ka je da ɗan kuɗinka za ka sai wake, baka san za a sace ba ko ba za a sace ba. Ai wannan kale shine ma babban kale, sai kawai in ƙasar na. To saboda haka shi ya tashi da wannan intention ne, saboda haka ya halatta ya sha. To yanzu illa ta gushe, sai ya kame bakinsa, ya kame bakinsa sai ya rama ɗaya. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi malam. Yake cewa malam, menene ma'anar waɗannan kalmomi wahadatul mawjud da kuma wahadatul wujud?
Ai duk ɗaya ne, duk kalmomi ne na yaren wato sufaye na kafirci. A ce wahadatul wujudi ko wahadatul mawjud, ai duk ɗaya ne. Wahadatul mawjud, mawjud abin da yake mawjud samamme, to su haɗu su zama ɗaya. Saboda haka duk wanda ka gani daga cikin su ka shi ka ce da shi ɗaya, wancan ɗayan in ce ka ce wannan shine ɗayan. To in ka saboda haka da ka ga mutum sun haɗu da Allah, saboda haka duk wanda gani shi ma Allah ne. Shine da mawjud da wujud duk ɗaya ne. Mawjud samamme, wujud samamme. Saboda haka wannan sunan noun ɗin ne shine wujud, shine noun ɗin. Mawjud kuma wato ainihin sufa ce. Sufa ce. Da sufa da suna duk dai sukan zama abu ɗaya. Saboda haka wahdatul wujudi ana nufin, suna nufin kaɗai taka samuwa. In zaka fassara da Hausa shine da sama da ƙasa da mutum da aljan da karikicen da kake gani da wanda baka gani ga baki ɗaya, in ka dunkule su shine Allah a yaren wayannan mutanen. In kuma za ka yi tarbiyya don ka zama kana ganin haka, to shikenan sai ka shiga halara halara ha guda uku ko guda huɗu. Na farko hadaratul ilahiyya, alhadaratul ilahiyya, ai ta baka wani abu kana ta karantawa, ana karanta, a saka ka a wani daki, a yinwatar da kai, inda in aka yi maka barazana sai duk abin da aka ce ka faɗa sai ka faɗa saboda yunwa. Sannan to kana nan kana nan sai ka fita daga hadaratul ilahiyya sai ka koma alhadaratul muhammadiyya. Eh, baka ganin komai sai Muhammadu. An fara ta kansa ne, an bi ta kansa ne dan a yadda. Ana nan ana nan kuma sai ka tashi sai ka to hadaratul ahmadiyya, hadaratul ahmadiyya mana Tijani halarsa, sai ka ringa ganin kuma yanzu ka cika Allah, ka cika annabin, yanzu ba wanda kake gani sai Tijani.
Ana nan ana nan kuma shikenan sai hadaratul Ibrahimiyya, hadara ta Ibrahim, ai ta Ibrahim. To a nan za ta karkare. Shine yake cewa shine sirri sirri, shine kullil kulli. To duk gashi nan a cikin littafinsa a gani. Don haka duk abin da ya ga dama sai ya faɗa. Don haka ya ce wa duk wanda ya gan shi ko ya taɓa ganinsa ko yake ya gan shi ko kuma yake son sa, ɗan aljanna ne kawai kai tsaye. Kaga dan kada a samu wani baya son sa. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani bi annani khalifati Tijani mawhibatan min sayyidil adnani man shakka fi za fa'ara wa asma'u min haythu la yara al-fata wa yasma'u. Waƙa ce. To kaga abin nan in kai aka fassara maka wannan abu sai ka tabbatar cewa wato ainihin wannan mutum so yake zama da shi kansa Allah. Man shakka fi za, duk wanda yake kokonto a cikin wannan magana da nake faɗa, fa'ara wa asma'u, ina ganin sa, ina jin sa, min haythu la yara al-fata wa yasma'u, ta inda shi baya gani na. Wannan suba wace ce? Allah sawai. An gane? To sura ɗaya, bismillah.
Allah ya saka da alkhairi malam. Yace Allah ya biya buƙatar malam. Allah ya ji kan magabata.
Aya ta 35 ko haka ne? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allahu akbar. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan shugabancin maza su ne shugabannin mata ta wajen gudanar da wato shugabanci, da ta wajen shi ne babba, da ta wajen cewa shi ne mai ladabtarwa, mai umarni, mai hani, a gani, saboda mai tayar da wato komada ta da rauni irin ta mata. Na'am, namiji shine mafifici akan, ko kuma maza su ne mafifita akan mata. Na'am, da sauransu ya yi bayani. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki wato ya yi bayani da ya kawo reason, dalilin da isa suka su mazan suka fi, bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan kuma yayi bayanin mata salihai su ne masu yi wa Allah da'a da kuma mijinsu da'a, su tabbatar da haƙoƙin Allah, sannan su tabbatar da haƙoƙin mazajensu. To wannan su ne as-salihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Na'am. To sannan kuma daga ƙarshe Allah ya gaya wa maza cewa ga hanyoyin da ya kamata su bi idan sun ji tsoron nushuz, ƙin bi ɗin. Ba an ce su bi mata su bi su ba, to sai ya zama ba su bi su ba. Kana matarka ba ta yi maka da'a, ba ta binka, ko kuma ba ta yarda da kai a wajen mu'ashara da sauransu, ya za ka yi? Kai tsaye ba za ka ce za ka sake ta ba, sai ka bi wayansu hanyoyi guda nawa? Guda huɗu ne. Abu na farko, hanya ta farko shine kai musu wa'azi, hanya na yi bayani a kansa. Hanya ta biyu shine ka ƙaurace musu. Hanya ta uku kai barazana ta kai duka da sauransu. Sannan to shine Allah madaukakin sarki ya faɗi kuma hanya ta biyu. Dan saboda a nan wajen Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, gashi nan shine wani makaranta, in kuka ji tsoron tawaye tsakaninsu, da kada ke ta sai ta rama, ai kaga za a bala'i za a yi kenan. Ba an ce a dake su ba fa duribu hunna, sai da ta dake, da kada ke ta sai ta rama.
Ka kutufe ta, ta kutufe ka. Ka ga sai ka shiga taitayin ka kuma. A gani, dan da matarka ka da ke ta ta rama, to daga rama wata ka tsaya a nan. Dan wallahi idan ka ci gaba da yi, to shi kakudin ta za ta yi yawa. A gani, yanzu haka ta fi ka ma, ta fi ka ƙarfi ma, sai ya taimaka duka. Ka gani, kai kuma kana gaga da cewa kai shugaba ne, kana wani zare ido, kana abu da sauransu. Ka gani, a nan wajen ba zan faɗi sunan unguwar ba, aka samu wani bawan Allah ya je kulle, ya shiga, matarsa tana yi masa tsiya, ya kulle ƙofa, ya kulle ƙofa, ya kulle ƙofa da kansa, ya kulle ƙofa fa, ya zaro bel, ya zaro bel, ya tabka mata, ta ce a a a a, sai ta yi ƙasa. Ashe ta ɓoye atikoba. Ka san atikoba irin kebil ɗin nan, kebil, ta ɓoye shi a ƙarƙashin gado, ta zaro ta tabka masa shi, ya tabka mata, ta tabka, sai da suka doko. Akwai wani bawan Allah, ba shi na faɗi sunansa ba shi ba, wato ya ji ana ta tabke-tabke. Wallahi shi ba abin ya zo ya buɗe ƙofa ba, don shi ma da kuwa yake yi, ya abin kunya ne ya zo ya ce zai buɗe ƙofa, sai haurawa. Wallahi tallahi Yakubu ya yi, ya ji ya haura ta katanga, ya je ya tadda su sun yi gumi, suna doke-doke. Dama ta fi shi ma ƙarfi, in ba dan ma dan ƙyale shi take yi, dan daga baki ɗaya sai ta kwantar da shi, sannan abin sannan ya je buɗe, wallahi ya raba su. To kaga ai ba a zancen hiftu shi kaka, ba wani hiftu, ga baki ɗaya sun daku, ba zancen shi kaku. Italu ne ya zama italu. To don haka da ka ga matarka kana ka yi ladabi na farko, ta ƙyale ka, dama wa'azi ne wannan. Ka yi wa'azi na biyu, ta ƙyale ka, shine kauracewa. Ka zo kuma ka dake ta, ba ta ƙyale ka ba, to a dakatar. Abu step na huɗu, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Aje ka je ka gaya ba babata da ka dake ta a so ɗaya, kaga ta rama, ko ma kafin maka dake ta ɗin, kaga take takenta, in ka dake ta zaka rama, kan ma ka yi dukan kawai ka tsallake wannan wadribuhunna ɗin, eh, ka ɗauke tsallake fadribuhunna kawai, ka tafi in khiftum shiqaqa bainihima. Ai solution ne Allah ya ba mu. Sai ka je ka kai ƙara. To abin da za a yi shi kuma alƙali za ka kai, ko kuma mu ce wani babba daga cikin abin nan, ko wani malami, shi kuma abin da zai yi sai ya kirawo wani mutum salihi daga ɓangarenta, daga salihi da ɓangarensa, sai su zauna, ana cewa da shi, ana cewa da su hakamani, su yi hukunci, su ga me ya kamata, rabuwa ce ko me, ko kuma wato zama. To abin da suka gani shine alƙali sai ya hukunci da shi. Ka gani, in suna ganin ta kai ga jallin sai an yi saki, ka gani, to sai a yi saki. In ta kai ga, in ba ta kai ga jallin a yi saki ba, sai a haƙura, sai a haƙura, sai abu ba su haƙuri, sai abu da sauransu. A gani, in yurida islahan, idan suna son gyara, suwa hakamani ko zaujani? Sabani, malamai sun yi saɓani. Wani suka ce zaujani ake nufi, dama da suka kira ku hakamani don ku gyara, dama yuridani islahan, suna son gyara ne. Ka san akwai wanda zai kirawo mutane a zo a ce za a yi sulhu, nan kuma shi ya zo ma da ma wato ainihin takardarsa, sai a zo a yi islahu, a zo a yi gyara. To shi kenan sai ana cikin yin gyara, sai ai ni abin ba zai ba, ni dama na to da takardata, sai ya goce, sai ya ɗauko takarda. Kaga ba la yuridu islah. To wannan la yuwaffiqu Allahu bainahuma, Allah ba zai dace da abin nan ba.
Akwai kuma wanda na zo za mu yi wannan ɗin, ga ni ina daga cikin hakamani, ga kuma wani shi ya zo shi ma hakamani, suka zo suka zauna. Ai in gaya ma sai suka kaure, za su kaure da faɗa a gabanmu, mu hakamani. To kaga la yurja islah, sai suka kama zage-zage. A kama yaron, ya kama yaron su zai ƙwace ta abin, tana kundin mazagi tana cewa baka isa ba. To kai in kan haka ma din, wa zaka ba wa yaron? Wa zaka ba wa yaron? Ya dole uwa ce zaka ce kai cika mata, dole ya cika mata, saboda uwa ce mai tarbiya. In ma kana ganin ba mai tarbiya ba ce, wa ya ce ka jajibo ta a samu ɗan? A gani sai dai a je a wajen alƙali ya duba ya ga cewa ba ta cancanta ta yi tarbiyyanta ba, amma ba haka ba, ba wanda ya isa ya ƙwace mata. To shikenan, wato ainihin da ƙarshe wallahi sai baran-baran aka yi. Saboda haka sai wa in yi tafarraka muka tsallaka da ni da shi muka yi ittifaki cewa kawai wato ainihin hadha ni la yuridani islah. Wayansu kuma suka ce a'a, haka ma ne ake nufi, tunda duk wayannan biyu ne, wannan ma biyu ne, kuma larabcin haka zai zo. In yurida, in su biyu suna son islahan gyara su suwa. Sannan akwai daga cikin hakaman din wanda za a turo shi ce ai za mu je wallahi mu zauna, wallahi auren ba zai ba, ko ba haka ba ne? Kuma a zo bai din ba saboda ya to da wata gira, ka gani? Ko su haɗa baki suna zauna su ce yaran nan mu raba su kawai. Kaga la yuridani islah. In suna son gyara, yi wa fiqillahu bainahuma, Allah sai ya datar da su a zo a zauna lafiya. Kuma kaga step guda huɗu duk gashi ya zo ya amfani, an yi na ƙarshe ne ya yi amfani. To amma lokaci ɗaya dan matarka ba ta bin ka ka ce za ka sake ta, ma'aukaci ne kai, za ka ko za ka yi nadama. Dole ka bi wannan step ɗin da aka step by step. Wannan a yi wa'azi, wani daga wa'azin shi kenan. An ce wa'azin nan fa ya kamata ya kai wajen shekara 2, duk kana haƙuri. In ya ƙi shi ya shi ƙiyawa, sannan za ka tsallaka mai ƙauracewar, sannan duka ma yanzu ka tsallake shi malam kawai, don wallahi sai ta rama. Ya? To ai shi ne. Saboda haka kawai wato ka tsallake fadar buhuna, ka tsallake, ya? Ya to ai ba a wa'azin dai a tunda Allah ya ce ayi ayi. Kuma na gaya maka har malami zaka iya ɗaukowa ga ka gashi ya yi wa'azinsa ya fita, don kada ya je shaidan ya zuga shi, ya je ya fasa wa'azin, ya karkatar da karatun akan kansa wallahi ya zuga ta, ko kuma ya kyasa ta. Ga ka gata gashi sarkin wa'azi, gama wa'azinka ka fita, ba wani takawa, ba wani takawa a nan, ba wani takawa, saboda ba abu ka'ida ba, takawa ba za ta yi amfani ba wallahi. Saboda haka kai dai kai wa'azin kai, ko kuma ka sa malami ya ka ɗau irin wannan karatun ka je ka sa a rikoda a taji, amma ba wai ka kai kan ma ni ka kai ni, saboda kai baka da kalmomin da zaka faɗa mata sai ni. Inna Allaha kana aliyan khabira. Allah madaukakin sarki maɗaukaki ne, aliman masani ne in ta inda za a yi sulhu tsakanin namiji da mace. Khabira gashi nan masani shine khabira, masani. Ina ba ku labarin, ina gaya muku ilimin da za ku bi dokoki don ku zauna lafiya. A gani? To sai ka gama wa'annan, sannan za a yi zancen saki ba. Shi ne da ƙarshe Allah ya ce wa in yi tafarraqa yughnillahu kullum min sa'ati.
Min sa'ati. Saboda haka an gane wannan step din, abu wannan step din, sannan in dai kana so ka abin nan. Amma lokaci in ana saki 100 ma na yi miki, kwanta da hankalin ka mahaukaci. Guda uku aka ɗauka, musamman ma malikiya, su malikiya sun ɗauka. Amma mu a wajen fatawa in ka zo wajena sai in ce saki ɗaya ne, amma in ka je wajen alƙali dole ya saki, tunda da shi ake da malikiya lo malikilo ake yin ya sunansa ake hukunci, shi ne ya saka maka. Amma in ka zo wajen fatawa sai mu ce saki ɗaya ne, kamar inda annabi aka yi wannan sakin ya ce ɗaya ne a zamanin manzala. Amma da sai na Umar ya zo sai ya ce duk mutumin da ya saka matarsa wato saki uku, mun saka, za mu saka masa, in shi mahaukaci ne, mu ba mahaukata ba ne. Na'am.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah yana umartar mutane bayan ya ƙwace haƙƙinsa su, sannan kuma su ba ya ba wa wayansu mutane guda shida, kala shida ko bakwai haƙƙinsu bayan ya karɓi nasa. Wabudullaha, ku bauta wa Allah, kamar inda Allah ya ce wato ainihin wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah amma wa bil walidaini ihsana. Dan kada wani mahaukaci ya je ya bauta wa babansa ko ya bauta wa babarsa, sai Allah ya fara faɗar bauta tasa ce, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Su ko iyaye fa ba bauta masu za'i ba, wa bil walidaini ihsana. To a nan ma nan Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da shi, kada ku hada wani abu da shi. Ashirku hadawa, wala tushriku shay'an bihi, kada ku hada wani abu da shi, ku yi wa Allah wani abun da kuke masa, sannan ku ɗauki wani ku yi masa irin wannan abun da kuke wa Allah din. Ko me? Wallahi ko ɗarɗar kake yi kana karkarwa a gaban Allah, kana jin tsoronsa, sai ka zo kai wa wani ka bauta masa. Don kada ka zace wani zancen wani durƙusawa. Ko ɗarɗar kake yi a gaban mutane, ko ka ƙame don ga wani nan a gabanka, shi kuma ya yi wani haka, kai kuma ga ka motsi, bauta masa kake. Malam, mu fahimci bauta. Me ibada? Ghayatul khushu'i wat tadarru'i wat tadhalluli lillah. In kai wa wani wannan ka bauta masa. Kaga ba zance ne na wani sujada ko kaza ba. Ka gani? Dan haka ƴan uwa, kada ku yadda ƴaƴanku suna durƙusa muku. Durƙusa ba kyau. Durƙusa ba kyau. Ko haka kada ka yi wa mutum. Kada ka yi mutum. Imam an-Nawawi ina cewa wal ma'lum fi shari'ati al-islamiyya anna mutlaqa inhina'i ar-ra's mamnu. Abinda aka sani a shari'a musulunci, da kai sadda kanka haka an hana. Wanda zaka je kai masa abin da ake wa Allah. Da Hubal da Lata da Uzza da Manata da sauransu, in sun je me suke musu? Ba su jira ba? To ya suke su jira? Me ya take nau'in su jira? Dungurawa suke yi? Suna durƙusawa ma? Haka suke kawai. Ina Hindiya abin da suke wa guma kansu. Haka su, haka, wannan ita ce su jira fa. Kai ko kai har ƙasa, ka zo ka ce wai kai ba niyyar ka bauta ba. Yanzu mutum ya sha giya ya ce shi ba niyyar sa iskanci ba. Allah ya ce ba wato durƙusa ba kyau, annabi ya ce durƙusa ba kyau, sannan ka zo ka ce kai niyyar ka kyakkyawa ce. Shari'a za ka yi wa wani abu?
Ba Allah ne yake bayanin mecece, menene kaza, menene kaza na hukunci ba. An ce sujada ɗin nan kafirci ne, kuma sannan kai wa mutum kuma ka ai maka magana ka ce kai ba niyyarka ba. A wannan ake cewa innamal a'malu binniyati, har da jawo innamal a'malu binniyati dan wulakanci ka jawo hadisin manzon Allah dan ka tabbatar da kafirci. To haka suke yi, haka suke yi, haka in suna tsaye haka sai su haka, sai su haka. Haka ɗin nan shine bautar ba, kuma shine aka yadda cewa sujada ne, kuma Allah ya dora akan sujada ne. Suna sujada, suna yi wa wani sujada. To kai kayi ƙasa. Don haka saboda Allah ina kiran abin da ake yi a fadar wato ainihin sarakuna, su ji tsoron Allah su aje ne musu wannan. Su ji tsoron Allah a daina musu wannan durƙusan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bauta ce, ibada ce, sujada ce. Wannan durƙusawar sunansa al-inhina'u, shi kuma wannan sunansa as-sujud. Kuma ma'anar sujudu shine ma'ana al-inhina'u. Ka ɗauki ma'anar kalmar sajada, sajada, ka je ka ɗauka ka saka a munjid, za ga sun baka cewa khana'a, ko kuma ka ɗauki khana'a ɗin za ga sun nuna cewa sajada. Fadkhulul baba sujada, ya za a yi su ga ƙofa ana sujada ta dungurawa ɗin nan, duk kusa ake nufi. Aka ce da Yahudawa su shiga suna ƙofa sujada, suna yin sujada suna ga abun nan. Suka je fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Da aka ce su ga suna sujada, suna masu durƙusa kansu, suna masu rusuna Allah, mai suka tafi suna yi? Sai suka tafi suna rarrafe. Aka ce da su su ce khitsatu, ma'ana mun yi kuskure. In suka yi haka na gafir lakum khatayakum. Sai suka canja wannan maganar, suka canja kuma abin da aka ce su yi, suka tafi suna rarrafe, kuma suka tafi suna faɗar wata magana. Hindatun fi sha'aratin, hindatun fi sha'aratin, suna rarrafe. Wai alkama a cikin gashinta, alkama a cikin ganyenta. Me yakon sai hindatun sun yi kuskure. To wannan haka din aka ce su yi sujjada, suna sujjada ga Allah, suna tafiya ga Allah. Ga wani aka ce sai kuma ya kai ma rukuyin da ake wannan durƙusa da ake yi. Wanda haka duk mutumin da ya bar ‘ya'yansa suna durƙusa masa, alhaki a kansa. Ba fa wai ƙyale shi za a yi shi ma ɗin ba, musamman ma wanda yake jin irin wannan karatu. Saboda haka ruku'i bai halatta ba, haramun ne, yakan kai zuwa shirka. Kuma ya jama'a, ku daina sakin ‘ya'yanku suna jin tsoronku kamar inda suke jin tsoron Allah. Ka sake jikinka, ka yi ku da kai da shi ku rankafa Allah, ku yi wa Allah sujada. Kada ka ɗauki abin da ake yi wa Allah ka ce ɗanka yi maka, ka zama jabberi kenan. Sai tajabbaru, Allahu huwal jabbar. Na'am. Saboda haka Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah, kada ku hada shi da komai. Su ko wa bil walidaini ihsana, iyaye ba bauta musu za a yi ba, kyautata musu za a yi. Duk wani nau'i na kyautatawa kai wa babanka. Ka sai masa nama, ka sai masa kifi, ka yi masa guga, ka yi masa wato guga, ka yi masa wanki, ka gani, ka yi masa kaza da kaza, duk wata hidima ka yi masa. To amma ɗan yanzu damanin yanzu ba abin da kake wa babanka sai durƙusa, kuma sannan durƙusa amma ka zo ka daina, yanzu ba sai ya kai maka hari ba. Ni da na fahimci durƙusa nan ba kyau, kuma na ga ina yi, sai na shiga wani fulan. Duk abin da ba na yi wa bana na daga abin da sai na dawo ina yi. Na zo ina yi masa wanki, in zan na je na dawo na abin in to da kifi, ya kaga babba da tsoho da kifi, ko in to da tsire, wallahi in zo in ka masa, a gani wallahi sai ya manta da durƙusa.
Ba ma kana bauta kana yi ba ka yi wa ubanka komai sai durƙusawa, kuma durƙusawa ka zo ka daina, ai baka yi hikima ba, kai ba hakimi ba ne. Ai kafin ka daina, kafin daina na yi masa wa'insu abubuwa sama da 10 wanda gabaki ɗaya sai ma ya nemi kai ya durƙusa maka ɗin. Baran na ha nake faɗa nake cewa ka dunkulo kuɗi a aljihu, ka zo ka tadda babanka wato ainihin a takwarkwashashen gidansa, ka durƙusa ka gaishe da shi, kuma ya yadda ya je na faɗa, ai yaran na kirki ne yake, wallahi ina in ya gani yana gaishe da ni har ƙasa. Ka gani? Kai kuma shi nan ko ya zo ya shawo abu na kifi da ya ciyo kifi da kwai da nama da sauransu, ya zo ya durƙusa da dunkule nan na kuɗi a aljihunsa, ya tashi ya baka da durƙusawa. Ba shi ne nake cewa ni nace in gaskiya ne ba durƙusawa ni ma dunkulo min nawa. Ashe ƙarya kake kenan. Wanda mun banda ma tonanci ya ma har ma za ta kai ga haka. Ɗana ina ganin ni ba ni da kuɗi, shi kuma ina da kuɗi, ba sai in ƙwace ba? Ya halatta ka kai masa fashi, ka ƙwace kuma halak malak. Wallahi Allah, kai ko baka isa ka ƙwace masa ba, haram ne ka ce za ka taɓa masa kuɗi, sai a yanke maka hannu in ta kama. Yi ba shi ɗa, amma uba ba a zancen ɓarawo. Kana gani uba ya kashe ɗansa, a rasa inda za a yi da shi a kashe shi, dole sai diya zai bayar. Ina sanadin. Ai malam, wato ka girmama ubanka, kada ka yadda ku yi faɗa da shi. Ai mun na yi bayani ta wajen silatul rahim, sada da zumunta. Ko me yake maka ƙanin babanka ko babanka, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, ka lallaba shi, ku gama lafiya. Haka ma ummahatu ga sunan duk an faɗa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu daidai. Wa bi zil qurba, haka ma ƴan uwa makusanta, kamar kannan iyaye da iyaye da kannan iyaye da yayyen iyaye da sauransu. Wal yatama, su ma a girmama su, a yi musu kai ƴan makusantanka na uban na babanka, to ka girmama su kamar inda kake girmama babanka, ka sada zumunta da su kamar inda kake sada zumunta da babanka, kannan babanka da yayyen babanka da sauransu. Ko da za su zage ka, ko da za su daddake ka, wannan shine gaskiyar da zan gaya maka. Wal yatama da marayu, mun gama zancen marayu ko? A ba su haƙƙinsu da abin da aka ba su, wato wali wanda aka ba wa jibinta su, kada ya ya ci wato dukiyarsu. Wal jari zil qurba da aboki, wal masakin da miskini wanda taƙawarsa ta wato ainihin ta zaunar da shi gabarin taɓa haram, har ya kai ba shi da wani abin da zai ci, to shine miskin. Man sakana qalbuhu bil iman, wanda zuciyarsa ta nutsu da imani, shine miskin. A gani ba miskin kuturu ba. In kuturu ne malam, wani kuturin ba ya fi ka kuɗi ba. A gani wallahi na san wanda yake da gidaje, ina da gidaje, ina da wato ainihin abin nan, ya fi ka kuɗi, amma kullum ina nan ya sa kwano a gabansa, a zo ana ƙwanƙwan da masa. Ashe tarawa yake. Kaga wannan shine a ran lahira zai tashi fuskarsa ƙwarangwal. Wallahi shi ba a bai halatta a roƙi mutane abin da ba sai da dalilai da yawa da sharaɗai da yawa. Miskini shi ma a bashi. Wal jari zil qurba, da makoci ma'abuta kusanci, abu makocinka ne kuma dan uwanka, shi ma a bashi haƙƙinsa na makotaka da na kuma na ƴan uwantaka ɗin, kaga haƙƙi bi kenan. Wal jari junubi, da kuma wato ainihin makoci na daura da kai a gida, ɓangaren gidanka, Wani su malamai sun ce makoci shine tun daga gidanka har zuwa gida 40, amma wannan ana nufin multasiqun bidda, wanda yake ɗamfare da gidanka, to shine da na kusa da shi, da na kusa da shi. Kamar dai ma iya cewa 'yan rukunin unguwa, rukunin daidai wajen da kake, to shine shi ma ka bashi haƙƙinsa, kada ka jefa masa, kada ka cuce shi, ka jefa masa cuta kafin nan ka je ka ko da kiwo za ka yi a gidan, a ƙofar gidanka, warin ina shiga gidansu, ko kiwon meye warin ina shiga gidanka, to kada ka yi masa haka, ka ba shi haƙƙinsa, ka girmama shi. Wasahibu bil jambi, da kuma aboki na kusa da kai, kana a nan wajen zaunan da kake, to nan maƙocinka a wajen itikafi, maƙocinka ka kyautata masa, kada ka cuce shi. Ka gani, ka kyautata masa, kada ka cuce shi, shine sahibu bil jambi. Wayansu ana nufin wato wayansu suka ce ko a kasuwa ne, maƙocinka na kasuwa, maƙocinka na kaza, ko kuma ana cikin tafiya kuka zauna a mota, as-sahibu bil jambi kenan. Wa ibn sabil, sai dan kan hanya, shi ma ina da haƙi akan mutane, wato ainihin idan ya je kuɗi ya yanke masa, wajibi ne a haɗu a tara masa kuɗi. Don haka duk mutumin da ya zo wajen ku, ku jarraba shi, in gaskiya yake ya ce ba shi da kuɗi, matafiyi ne shi, dole, ba wai fi sabilillahi ba, dole sai kun bashi, sai kun haɗa masa abin da zai je ya tafi abin nan. Shi kuma ku jarraba shi, amma dan kada mutum ya zo ya to daga lungun lalloki ya ce shi matafiyi ne, shi ya zo nan, ya zo kundila, shi matafiyi ne, shi ya gaba kusan shi ba. An sha yin haka. Ashe akwai wani ɗan lungun lallokin shi ya gani shi, ya zo ya ce shi matafiyi ne, sai ya zagayo ce ai ɗan gwam ne. To a irin wannan ba. Wa ma malakat aymanukum, haka ma bayin da kuka mallaka, shi ma ku girmama su, kada ka ci abinci sai irin nasa, ba ɗan dagwa-dagwa ba ko ɗan ƙanzo, ka ba shi abinci malam fiwa kaji, sai dai in ka ga abinci zai lalace kuma shi zai iya ci, to shi ka ba shi, amma dai da ɗan sauƙi ladan abinci za ka ba shi, wato ainihin rangaɗa kaji ya zo ya ci, ka ci kamar inda kake ci da shinkafa da mai da nama, shi ma haka za ka ba shi. Ko da irin fansan kanka ɗin nan za ka yi, baka da azumi, kana rashin lafiya, to ka ba shi irin abincin da kake ci, da ayaba da leman da kake sha da sawa, duk ka haɗa masa kamar inda kai ne za ka zauna ka ci. Da ba haka kake yi ba inda baka yi azumin ba, kuma sannan za ka ba wani ɗan ƙanzo ko ɗan dagwadago, kai daga jin ɗan dagwadago an kacaltala shi abinci ba a bayarwa. Don haka har da waƙa suke, ko ɗan kiriftikif na bakin masaki, saboda wallahi ba sa bayarwa ɗin sai wanda aka kankaro a bakin masaki ɗin. Ka san masaki? Na akwai baka san masaki ba. Irin katuwar ƙwaryan nan wadda in an ebo tuwo ake cikawa a kai, kai ba ka cin tuwon ma gaba ɗaya, baka san tuwon ba. Saboda haka ƴan uwa, wato a girmama su, a girmama su. Ko yaron gidanka kada ka yadda ka ringa bashi wani abinci na daban, wallahi irin abincin da kuke ci. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda yake mai girman kai, dan kana ganin wayannan a ƙarƙashin ka suke, ko kuma ba ma a ƙarƙashin ka suke ba, ubanka ne, dan kana ganin ka ne masa wani abu sai ka ringa masa alfahari, kai mai kuɗi ne, kai mai kuɗi ne. Saboda haka ƴan masu yalwa, kada ka yadda dan kana wa ubanka wani abu, kai mai yalwaci ne, kana wa ubanka wani abu, wai ka ringa ganin wani abu kai masa, kana wani abun nan, kana wani girman kai, muktalan fakhura, Allah baya son ka. Uban naka zaka yi haka, kai ka san abin da kai masa dan kai kuɗi, wanda ga baki ɗaya ba ruwansa da shi sai ya mutu ya zo ya sumunce masa kabari, hadasa ta yi da wani irin a dutse na banza, ƙarya ne a manzan Allah ya hana.
In ka ga dan uwanka ya je ya shafe wannan din babanku, ka je ka bambare. Wallahi wai ba an hana sa ga ƙarfe na suna din da ake a wani kiristanci ne. Na je na dawo, dama ina Madina babana ya rasu, na je na dawo, wai ba sai na zo na tara an kafe wani ƙarfe har da sa sunansa, har da wani ashe kaza da kaza. Na kira wani mai ƙarfi, na ce zare, aka zare. Wallahi Allah, baban na za ka yi haka? Shi kirista ne? Wallahi na dawo daga Madina da zafin nan. Sannan in zo in tada babana za a yi masa kiristanci, sai na zare shi wallahi. Kai ma an ka gawa ta babanka ina za a yi masa haka, zare. In ka ga sun tsira maka yan ammominka ne, ka ƙyale su su gama hauragiyar su, sai ka ji ka zagaya ka zare, ka sace. Ya halatta ka yi ga sata da ta halatta. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah baya son wanda yake mukhtalan, mai girman kai, fakhura, mai alfahari, wato ainihin da abin da Allah ya bashi. Ba an ce duk kai wayannan ba, sai kuma ka ce za ka yi musu alfahari. In ba ka yi, ka yi musu alfahari kenan, ko kana yi kuma ka ringa ganin cewa ka yi musu wani abin kirki. Wato kai masa mannu shine kyauta, kuma ka zo kai masa mannu, wato ainihin wato wannan gori. Mannu sunansa gori, mannu kuma sunansa kyauta. Sai a santa za a iya ganewa. Shine wani ma shine Shehu Alfaza yake cewa wa mannun wala mannin wa safuhun wala atbu. Manzala mai kyauta ne ba tare da wato gori ba, mai baiwa ne ba tare da gori ba. Ya baka wani abu daga baya zo ce sai ka ce ba shine na bashi babbar riga can ba, ko kuma abu da sauransu. Shi annabi baya haka. Wa safuhun, mai rangwame, wala atbu, ba tare da zargi ba. Ran nan ba kai mun abin nan na ƙyale ka ba, ba wannan fi sabilillahi. Wa mannun wala mannin wa safuhun wala atbu. Muhammadu Rasulullah kenan sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ci gaba. To lokaci ko? Suwaye a farihun man kana mukhtalan fakhura? Alladhina yabkhaluna, su ne waɗanda suke rowa waɗanda aka ce a ba su haƙƙin nasu. Wa ya'muruna an-nafsa bil bukhl, suke kuma umartan mutane da rowa. Shi ya hana kuma ya sa a hana. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, su ringa ɓoye abin da Allah ya ba su ne daga falalarsu. Da kuɗi a wajensa ya ce bayi da kodari. Ka je ko haɗu da shi a banki, yana zaton za ka tambaye shi, ya ce na rako wani aboki na rako nan ku zuwa ya kwasa. Irin dai wannan abubuwan da sauransu. Haka ma falalar ƙarfi, haka ma falalar taimako da ciyarwa da sauransu, sai ya ringa ɓoyewa kamar ba shi da shi. Wa tadna lil kafirina azaban muhina, haƙiƙa mun tanaji azaba mai wulaƙanci lil kafirina, ga kafirai. Kaga wannan yana nuna cewa wayannan alamomi ko kuma wayannan sufofi ne irin na kafirai. Tunda daga ƙarshe ya Allah ya ce wato ainihin atadna lil kafirina azaban muhina, sune allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Amma rawar da ake nufi a nan wajen kin ba da zakka, kuma inda Allah ya ce wa walil mushrikina alladhina la yutuna zakata, alladhina la yutuna zakata, azaba ta tabbata ga mushrikai. Suwaye sufasu? Alladhina la yutuna zakata, wanda ba sa ba da zakka.
Nan ma gashi allazina yabkhaluna, wanda suke kin ba da zakka, suke rowar zakka, sannan wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suke hana, suke umartar mutane da yin rowa, ko da ba umarta suka yi ba, in suka yi aka gani sun koya kuma sun yi umarni da su. Wa yaktumuna ma atahumullah, suke ɓoye abin da Allah ya ba su min fadlihi, daga balalarsa. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanaji azaba mai wulakantarwa, shine sakawa a wuta. Malam, abin da za a jefa mutum a wuta kawai la yumbazanna fil hutama, ai ka san sannan zafin ya kai a ce shine ita ce azaba mai wulakantarwa, mai wulakantarwa. Allah kiyaye mu da azaba, ko ba mai wulakantarwa ba ce balle mai wulakantarwa. Innahu samiyun qaribun mujibud dawa. Ina tsaya nan wajen. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نعم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المسلمين وأهلنا بالصالحين. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق وساعة حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وإليك حكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحم موتانا، اللهم نور لأهل القبور قبورهم، اللهم نور لأهل القبور قبورهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى جميع المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة، يا خالقنا يا رازقنا أجب دعوتنا، أمن علينا بإجابة الدعاء. اللهم أجب دعوتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا.